Ana magana tauhidi da girman Allah, sai wasu su yi kamar gani kamar cewa ana rage ma wasu girman su ne. Babu wanda yake da girma kamar Allah. Don shi aka koya mana in za mu sallah sai mu ce Allahu Akbar. Allah shi yafi kowa girma, ba Allah mai girma ba, Allah shi yafi kowa girma, domin babu girman wanda ake haɗawa da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an haɗa shi da Allah hasala yake, fushi, ana ganin fushin Allah. In an ganin fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da Allah. Wata annabi ya iske wani na huɗu ba, sai ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad gawa. Sai annabi ya ce mai ijlis bi'sal khatibu anta qul wa man ya'si Allah wa rasulahu. Cewa ɗaya yayi fa, duk wanda yayi ma Allah da'a, yayi ma manzon Allah da'a, ya shirya. Duk wanda ya saba musu ya lalace. Sai annabi ya ce ishi zauna, baka iya huɗu ba, ka ce duk wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzon Allah, ba haɗe su su biyu cikin damiri ɗaya. A ce wanda ya saba musu, ya ce ka haɗa da Allah ka ce musu cikin lamiri ɗaya. Idan wa da ƙane ne a ce na gansu sun wuce, idan gwamna da mataimaki ne a ce na gansu sun wuce, amma Allah ba a ce mai Allah da wani, a ce su. Annabi ya faɗa ya ce ko da wajen faɗi kaka haɗa ni da ka ce wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzon Allah, amma ka ce wanda ya saba musu, in ka ce wanda ya saba musu ka haɗa mu. Haka wani ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu wa shi'ta, abinda Allah ya so ka so manzon Allah. Sai ce aja'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahdahu. Ka sanya ni wani abin da ake kira tamkar Allah, ka ce in ya so Allah ya so, ka ce in Allah ya so shi kadai. Wannan shine annabi da yake ƙoƙarin ya kare mu daga fadawa ga shirka, ya jawo mu ga tauhidi. Bai taba bari ba haƙƙi ne ya kasance mun haɗa shi tare da haƙƙin Allah. Ko da yaushe jan hankali yake muna. Don haka irin yau ba a ba da sadaka saboda Allah da annabi, domin sadaka ibada ce, kamar sallah ce, ba a sadaka saboda annabi. Annabi salati ake mai, a bauta ma Allah da abin da ya zo. Amma sadaka kamar sallah ce, kamar azumi ne. Baka cewa sallah ga ta juma'a raka'a ɗaya nawa Allah, raka'a ɗaya annabi, ko na yi ma sallar Allah sallar juma'a zan yi ma annabi sallar la'asar. A'a, ibada duk abin da zan bauta ne, to Allah ake bauta ma. Wala ya'muruhum an yattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Manzo baya umurtar ku ku ɗauki annabawa da mala'iku abin ubangizayya, yace yana umurtar ku da kafirci bayan kuna musulmi. Mutum baya rantsuwa da Allah da annabi. Annabi yace man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ke rantsuwa ya rantse da Allah ko ya yi shiru. Yau ya yawaita cikin mu na rantse da Allah da annabi. Annabi sun san ya hana irin waɗannan. Allah shi kaɗai ake bauta ma, wahdahu la sharika lahu. Duk wanda ba Allah ba ba a bauta mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam girmama shi ake yi. Yadda ake shine ba a bauta ma Allah sai da abin da annabi ya zo. Yau mutanen da ke ganin cewa in an ce ba a rantsuwa da annabi, in an ce ba a kiran annabi Allah ake kira, su ce to an rage darajar annabi. Su ne in sun tashi sallah ba su yi yadda annabi ka yi, sai a ce ga yadda annabi ya yi sallah, sai su ce ga yadda wani malamin mu ya koya muna. Watan annabin ma kamar malamin ku yake, ya dawo in malamin ku ya ce in a mazhabar ku aka ce kaza za ku bar na annabi ku kama na mazhabar ku, ko kuka ce ma an haɗa shi da Allah, in ba haɗa shi da Allah ba an rage mai daraja, ba haka bane. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku al'umma tsakiya. Abinda an na Allah na Allah ne, abinda ya shafi bauta, annabi kuma a girmama shi, annabi a yi mai salati, annabi a ji girma ne, annabi kada a bauta ma Allah sai da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan shine girmamawa. Haka mu koyi tauhidi, mu koya ma 'ya'yanmu tauhidi. Zuciyarka kar a samu wani abu ciki sai Allah. Ma'anar la ilaha illallah, asalin ilah daga aliha ya alahu ne, shine Allah ya ce alhaqumut takathur, wato duk abin da ke jaye maka. Yanzu in kaga wata mota ta yi kyau ka ce wow, shine alihat ka ta jaye maka zuciya. In kaga wani gida yayi kyau, in kaga wani mata ta yi kyau, wato duk wani abu da zai jaye maka zuciya har ka rasa inda kake, shine ilah. Sai ce la ilaha, ni babu abin da zai zace zuciyata daga Allah illallahu, face Allah. Shine cikakken ma'ana, ba wani gunki ba da za a ce in yi mai zai kaza, ko wata laya da za a ban a ce ita za ta kare ni. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka tamimatan faqad ashraka, duk wanda ya rataye laya to yayi shirka. Annabi ya ce man allaka shay'an wukila ilaihi, duk wanda ya rataye wani abu Allah zai bar shi da shi, to ya kare ka, tunda wannan abin ke karewa. Annabawa da manzanni da sahabbai mu kare su, sa wannan abin bai kare su ba. Haka idan zuciyarka ta zan haka, ka zan mai tauhidi, ka zan mai bautar Allah shi kadai la sharika lahu, kuma da haka ake samun aljanna, bal ma ba samun aljanna.